Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu bibiye da mu a cikin wannan shiri na guzurin Ramadan, yau za mu tashi darasi na 11 wanda za mu tattauna akan abubuwan da suke karya azumi. Mun ɗauko bayani akan ci da sha da kuma lalata niyya ko rashin niyya ko rashin ayyana niyya ko rashin tabbatar da niyya ko taraddudi ko kai komo ko fasawa a cikin niyya, wanda shi ma yana lalata azumi. Yau za mu tattauna akan matsala da ta shafi saduwa da iyali ana cikin azumi. Wannan matsala tana da rassa da yawa. Na farko shine hukuncin wanda ya je ma matarsa da rana ana azumi da gangan, menene hukuncinsa? Na biyu, mai hukuncin wanda ya kuskure ya je wa matarsa da rana ana azumi? Na uku, mai hukuncin wanda ya manta ya je wa matarsa da rana ana azumi? Na huɗu, mai hukuncin wanda ya je wa matarsa da rana ana azumi bisa jahilci? Sannan na biyar, mai hukuncin wanda ya je wa matarsa da rana ana azumi bisa wani ya takura shi, ko wani ya masa tilas, ko wani ya masa barazana, ko wani ya firgita shi, ko wani ya bashi tsoro? Sannan na shida, idan mutum ya riga ya je ya aikata hakan, me ya kamata ya yi ta ɓangaren kafara? Shin kafara zai yi da ciyarwa, ko zai yi kafara ne da 'yanta baiwa, ko zai yi kafara ne da wato yin azumi guda 60, ko ciyar da miskini 60, ko 'yanta baiwa? Sannan matsala ta bakwai, idan zai yi ɗaya daga cikin waɗannan ɗin, a jere zai yi su, wato alal tartibi ne, ko alal takhayyiri ne, ko alal wujubi ne? Jeranto su ɗin wajibi ne, ko kuwa zaɓi aka bayar, ko kuwa an fi so ne a jeranta su yadda suka zo a cikin wato wannan hadisi? Sannan matsala ta takwas, me hukuncin ita matar tasa da ta biye masa suka yi mu'amala a cikin watan wato Ramadana? Shin za ta yi kafara ita ko ba za ta yi kafara ba, ko kafara ta taƙaita ne a kansa shi kaɗai? Sannan za ta yi kafarar, shi zai biya mata kuɗin da za ta yi kafara idan ‘yanta baiwa ne ko ciyarwa, ko kuma azumi 60 ɗin shi zai taimaka mata da abin da za ta yi sahur ta yi buɗe baki, ko ita ba za ta yi ba? Sannan ita matsala ta tara, ita matar wato baiwa ce ko ‘ya ce, ta yi masa biyayya ko tilas ya mata? Duk za mu ji waɗannan matsaloli. Hakanan matsalar wanda ya fidda mani ta hanyar wasa, ko ya fidda mazi ana azumi ta hanyar kallo kallo ko tunani ko tintintini ko shafa ko runguma ko kiss, me hukuncinsa akan wannan? Sannan hukuncin na 11 shine hukuncin wanda ya wato ya mafarki da rana, mafarkin nan kala biyu ko uku, ya mafarki bai ga komai ba, ko kuma ya mafarki sai ya ga mani ya fito, to wannan azumin nasa yaya hukuncinsa yake? Sannan matsala ta 12 shine hukuncin wanda ya tashi da janaba a jikinsa, wato ainihin alfijir ya keto da janaba a jikinsa, shin ya zai da azuminsa tunda bai yi wanka ba lokacin da ya mu'amala da iyalinsa da daddare har alfijir ya keto ya same shi da janaba? Waɗannan su ne matsalolin. Akwai wasu rassa kuma a ciki da za su iya biyo baya. Mu ɗauki matsalar farko, shine Allah ta'ala hukuncin wato ko kuma laifi ne mutum yana tsakar azumi da rana da gangan, babu wani uzuri na shari'a, yana sane, yana da iko, kuma ya je ma iyalinsa da rana da gangan yana sane, wannan laifi ne. Allah ta'ala ce: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku je ma iyalanku alhalin kuna masu itikafi a cikin masallaci. Saboda haka wannan an hana je ma iyali. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Haka wannan aya ta yi magana akan mutum zai ci ya sha da daddare, amma da ranan ana azumi ba wani uzuri, mutum ba shi da dalilin da zai karya azuminsa. To shin wannan kisa ta taɓa faruwa ko bata taɓa faruwa ba? Akwai kisa da ta faru wanda hadisai sun zo ta hanyoyi da dama, wanda daga ciki akwai ruwayan Bukhari daga Abu Hurairata cewa wata rana suna tare da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani mutum ya faɗo. Wata ruwa an yi ƙoƙarin bayyana sunansa, amma a cikin Fatahul Bari ya ce wannan ba shine hakikanin sunan mutumin ba. Wato shi wannan mutumin da ya faɗo ya zo a ruwayoyi daban-daban, wani gurin ya ce na halaka, wani gurin ya ce na ƙone, wani gurin yana yaga jikinsa, yana yaga ajihunsa, yana yaga rigarsa, yana wato marin kansa, yana cewa ya halaka. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, me ya halaka ka? Sai ce, ya Rasulallah, na afka ma iyalina da rana ana azumi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to kana da halin da za ka ‘yanta baiwa? Ya ce ba shi da hali. Ya ce, to za ka iya yin azumi guda 60? Ya ce, to wanda ya karya guda ɗaya ya kuma zai yin irinsa guda 60. Ya ce, to kana da halin da za ka ciyar da miskinai guda 60? Ya ce wallahi ba shi da hali. Tsakanin wato gabashin kudancin Makka zuwa arewacinta babu wani gida da ya kai gidansa talauci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru. Can sai ga wani mutum ya taho da dabino akan jaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to je ka karɓi wancan dabinan, ka je ka ciyar da miskinai da shi guda 60. Sai ce, ya Rasulallah, a gidan da ya fi gidana talauci, wallahi babu wani gida da ya fi gidana talauci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya murmushi, ya yi dariya, ya ce, to shikenan, ka je ka ci kai da iyalan naka. Wannan hadisi shi ne asalin matsala game da wanda ya karya azuminsa da rana da gangan ya je ma iyalinsa ana azumi. To daga nan ne malamai suka ciro hukuncin cewa wanda ya je ma matarsa da rana ana azumi da gangan yana sane, wannan ya aikata laifi, ya aikata haramun. Haramun kuma shine abin da shari'a ta hana, ta maka jan kunne akan kada ka yi kuma ka yi, to shine ka aikata haramun, wanda kuma akwai narkon azaba da za ta biyo baya idan Allah bai yafe wa mutum cikin rahamarsa ba. To wannan shine haramun. To shi wannan mutum ya aikata abin da ake kira haramun na afkawa iyalinsa da rana da gangan yana sane ana azumi, babu wani uzuri. Mun gabatar da uzuri guda 12, to shi ba shi da ɗaya daga cikin waɗannan uzurrukan 12 da muka gabatar. Saboda haka waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa guda uku, na farko ya ce ka je ka ‘yanta baiwa. Kun ga ashe ka fara farko da ake nema ga mutumin da ya je ma iyalinsa da rana ana azumi da gangan, ya je ya samu baiwa ya ‘yanta ta. Abin da yasa aka gabatar da ‘yanta baiwa, wato kamar tunda kai kayi laifi, to ta hanyar kafara ka je ka samu wanda yake cikin bauta, wanda yake cikin ƙangin bauta, wanda ya ba shi da ‘yanci, ka je ka sama masa ‘yanci. Allah yana son a ba mutane ‘yanci, yana son a cire mutane daga kunci, yana son a cire mutane daga wahala. Da yawa laifuffuka idan kai, Allah sai ce fatahariru raqabatin, wani guri ya ce fatahariru raqabatin mu'mina, ka je ka ‘yanta baiwa, a ‘yanta wayaye, a ‘yanta baiwa, a ‘yanta bayi maza ko mata, wani gurin musulmi, wani gurin ma ko ba musulmi ba, wani gurin mai lafiya, wani gurin ko ba mai lafiya ba, a dai samar da wanda yake cikin wahala, a sama masa ‘yanci. Sannan na biyu ya ce to kai azumi guda 60. Azumi guda 60 ɗin nan zai horar da mutum, zai wa mutum horo, kamar an yi wa mutum horo ne bisa wannan laifi da ya shi ne kafaran. Kaga azumi ɗaya aka ce kai, amma da ka karya shi sai ya zama kuma kafaran da za ta kankare maka wannan azumi guda ɗaya da ka karya, sai ka yi ire-irensa guda 60 a wajen Ramadana. Wannan ke nuna mana girman azumin watan Ramadana, cewa in aka lalata shi ba a iya kankare shi sai da ƙwaya 60 azumi irinsa. To kaga wannan zai horar da mutum, zai kuma ja kunnen mutum, zai kuma tsawatar da mutum, zai kuma gargaɗi mutum gaba ba zai sake karya azumi da gangan ba. Sannan in mutum wato ba zai iya azumi ba, sai kuma a dawo ceto masu jin yunwa. Allah ta to wannan hadisi ya ce to a kuma ceto mutum 60 masu jin yunwa. Shi ma kaga idan aka ce mutum ya ba wa miskinai guda 60 abinci don Allah ya kankare masa laifin da ya yi na karya azumi da gangan, to kaga an masa jan kunne, gaba ba zai ƙara karya azumi da gangan ba. Shi sa aka ce yayi azumi guda 60 domin azumi guda 60 ɗin ya kankare masa. To wannan kafara guda uku shine malamai suka tattauna akai cewa shin wannan tartibi da aka jero, yan baiwa, azumi 60, ciyarwa, ana nufin lalle sai ka jera su haka? Ma'ana sai ka kasa yin na farko sannan zaka dawo na biyu, sai ka kasa yin na biyu sannan zaka dawo na uku, ma'ana sai ka kasa yan baiwa sannan zaka zo kai azumi 60, in ka kasa azumi 60 ka zo ka ciyar da miskini 60. Shine tambaya ta farko. Na biyu, shin an baka wannan ne bisa abin da ya fi dacewa?
Wato abin da ya fi dacewa shine ka yanta bawa. In baka samu wannan ba, abin da ya fi dacewa shine ka azumi 60. In baka samu wannan ba, abin da ya fi dacewa shine ka ciyar da miskini 60. Ko zaɓi aka baka, zaka iya duba ka ga wanne zaka iya. Shin ka yanta baiwa ne ya fi maka sauƙi kuma aka fi buƙata, ko kuwa kai azumi 60, ko kuma ka ciyar da miskini 60? Ko kuma za a duba yanayi cewa jama'a sun fi buƙatar abincin ne, ko an fi buƙatar yancin ne, ko kuma kai ka fi buƙatar kai azumin ne? So da haka wannan shine tattauna da aka yi, amma dai mafi yawan malamai sun fi ganin sa cewa wannan tartibin ya zo ne bisa cewa wato aulawi ne, wato abin da aka fi cancanta ka fara da baiwar. In baka samu ba, ka yi azumi 60. Ba ka yi azumi 60 ba, ka zo ka ciyar da miskinai ainihin wato guda 60. To sai ita matar, a cikin hadisin ba a yi maganar matar ba, tunda shi da ya tambaya ba a ce to kai in kai azumi 60 ko ka yanta baiwa ko ka ciyar da miskini 60, to ita matarka in ka koma gida ita ma ka umarce ta, tunda tare kuka yi, ita ma ta yi wannan. Sai ya zama a hadisin ba ambace ta ba. Wannan yasa malamai suka tattauna. Wasu malamai suka ce to ita ma lalle sai ta yi kafaran nan domin da ita aka yi wannan. Wasu suka ce a'a, tunda dai a hadisi ba ambace ta ba cewa za ta yi kafara, to ba wanda wani zai dora mata kafara. A ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora mata bayan ya san tare suka yi, amma kuma ya dora mijin, bai dora matar ba? Wasu kuma malaman suka ce a ita wannan kafara, suka yi maganganu guda uku. Wasu suka ce ita kafarar ta zama da mijin da matar don sun shiga ciki. Ita kafara ɗayan da mijin yayi to ta ishe shi, ta isi matar. Ma'ana wannan kafara da ya ta ciyar da miskini 60 ko ta yin yan tabawa, to miji da matar sun shiga, amma in azumi za a yi to kowa sai ya yi 60. Wasu suka ce a'a, ita matar ita ma za ta yi yadda mijin yi, ma'ana an ɗauke mata kafara a wancan ruwayar. A wannan kuma ruwayar ta malamai ita ma an yi tarayinta da ita cewa lalle da ita da mijin sai sun yi, in azumin ne sai sun yi, in bawan ne kowa sai a yanta, in kuma abin nan ɗin kowa sai. Wasu kuma suka yi tafsiri cewa idan matar nan ai tunda ita biyayya take yi, zuwa ya same ta ya umarce ta, ba yadda za ta saba masa, ta yi masa biyayya, to shine zai rama, zai yi kafara. Haka kuma idan baiwa ce, ita ma wajibi ta mai gidanta a wannan hali da ta zama tilas ya mata ko kuma umartar ta yayi ba yadda za ta yi, ko baiwa ce, to wannan duka ba za a ɗora mata komai ba, sai dai ramo azumin ƙwaya ɗaya, ba za ta yi kafara ba. Shi kuwa ainihin wato zai yi wannan kafara. Sannan malamai suka ce to idan ya zama cewa wato azumin ko kuma wannan mu'amala ta kasance bisa ganganci ne, wannan ita ce matsalar da ake tattaunawa. To in bisa kuskure ne fa, ya ɗauka rana ta faɗi ko ya ɗauka alfijir bai keto ba, sai da suka yi mu'amala da matarsa sai kuma ta bayyana cewa ashe alfijir ya keto ko rana ba ta faɗi ba. To wannan malamai da yawa sun ce kawai rama azumin zai ƙwaya ɗaya, ba sai ya haɗa da kafara ba, wanda shine kauli ya furin jaya mutum kuwa Fatahil Bari zai ga wannan matsalar. Sannan na biyu suka ce in ma kuskure ne ɗaya kenan, in mantuwa ne ma abin da zai yi kenan, in jahilci ne bai sani ba abin da zai kenan, iya azumin zai rama, domin kafara takan hau kan wanda ya abu da gangan ne. Laysa alaikum junahun fima aqta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rufi alqalam an alqata'i wal nisyan wa mastukrihu alayhi. Suka ce a wannan matsaloli, inda ya da mantuwa, inda ya yi da kuskure, inda ya da jahilci, inda ya aka yi masa tilas, duka a nan rama azumi kaɗai zai yi, kafara bata hau kansa ba sai wanda ya je ma iyalansa da gangan. To haka nan da rana sai mutum kuma ya kwanta bacci yana azumi, sai ya mafarki, sai ya ga wato mani ya fito, to wannan zai wanka kuma zai ci gaba da azuminsa. Yin mafarki da rana ana azumi ba zai karya azumi ba, ko da za ka yi wanka saboda fitan mani, amma ko ba zai karya azumi ba. Haka nan wanda shi kuma ya kwanta baccin ya mafarki, ya gan shi yana mu'amala da mace, kuma ya farka bai ga komai ba, to shi wannan babu wankan kuma azuminsa bai karye ba. Kenan matsalar idan mutum ya mafarki ya ga mani zai wanka, azuminsa yana nan. Idan bai ga mani ba zai wanka ba kuma azuminsa yana nan. Ma'ana a dukkan matsalolin guda biyu azuminsa yana nan, babu abin da ya shafi azumin. Don haka nan mutum kuma da yake da janaba da daddare bai samu ya yi wanka ba har alfijir ya keto, shi ma ya zo cewa babu laifi, wannan azumin nasa bai kare ba, sai ya wanka daga baya, saɓanin ya yi janabar ana cikin azumi. Amma idan kafin azumi ne, wato sai bai yi wanka ba sai da alfijir ya keto, wannan babu laifi. Shi ma wannan matsala malamai sun tattauna ta. To haka nan wancan da aka ce ka fara da azumi 60, zai kuma yi na ramuwa guda ɗaya ko iya 60 ɗin kawai ya isa?
Malamai suka ce sai ya haɗa da ramuwa, saboda akwai ruwayoyin da suka zo suka tabbatar da ramuwar, kuma malamai sun inganta wannan ziyadar ta cewa kuma kai azumi ƙwaya ɗaya bayan ka yi 60 ɗin, ko bayan ka ciyar da miskini 60 kai azumi ɗaya, ko bayan ka yanta baiwa kai azumi ɗaya. To wannan azumin Malikiya, Shafiya, Hambaliya, Hanafiya duka sun karɓi wannan cewa bayan mutum ya yi rama, ya yi kafara, kuma sai ya rama wato wannan azumi. Abin da ake so a tattauna a nan shine Allah Ta'ala yana so a yi masa biyayya a fili da ɓoye, a zahiri da baɗini, cewa kada mutum ya cire sha'awarsa, ya haƙura da sha'awarsa saboda ya bauta wa Allah da nisanta wannan sha'awar. Shi yake nuna shi bawan Allah ne mai cikakken imani, mai cikakken takawa, ba munafiki ba, mai gaskiya a cikin imaninsa. Shi yasa azumi shi yake bayyana imanin mutum, ya bayyana gaskiyar mutum, ya bayyana takawan mutum, ya bayyana kusancin mutum da Allah, kuma ya nuna mutum cewa mutum yana jin tsoron Allah a zahiri ko a baɗini, domin zai iya yin abin nan a ɓoye ba tare da an sani ba, amma saboda yana ganin girman Allah, yana tsoron Allah, sai zama bai yi a fili ba, bai yi a ɓoye ba. Allah ya karɓi azumin mu, ya gyara ayyukan mu. Assalamu.